Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To, yau a cikin shirin muna tare da wani matashi ne wanda babu shakka a shekarun shi matashi ne, amma a kuma ƙwarewarsa akan abin da ya iya, to za mu iya cewa ba matashi ba ne, domin ya yi nisa a wannan harka. Harka ce ta zamani wanda mafi yawanci sai ka ga an je an ɗauko waɗansu, in a Najeriya ne sai ka tafi kudu ka ɗauko waɗansu su yi maka aikin da ya shafi harka ce ta ainihin media, harka ce da ya shafi zamani ko gine-gine ma, harka ce da ya shafi harkan fim, harka ce da ya shafi duk wasu abubuwa dai na rayuwa. Kamar yadda na ce ne, wanda muka a cikin shirin idan muka zurfi za ku fahimci cewa muna da ire-iren su a nan arewa, shine sai mun ɓata lokacin mun je kudu mun hayo wa'ansu da za su cika mana abun nan, ko kuma sai ma mun fita wata ƙasa ma mun hayo, ko kuma mu je ma da kanmu a yi mana. Zan so shi wannan matashi ya gabatar da kanshi da kuma irin karatun da ya yi, domin masu kallon mu da kuma ainihin sauraron mu su ƙara fuskantar abin da za mu tattauna a yau. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To, zan so in ji sunan matashin nan.
Eh, sunana Umar Tijjani Donga.
Umar Tijjani Dongel. To, masha Allah.
Ni haifaffen Kaduna ne. So na taso a Kaduna. So dama ina aikin su, me zan ce, CGI artist.
Me ka karanta tukuna, bari mu fara?
Okay. Na karanta a ABU, na karanta Glass and Silicate Technology. So fannin su glass da irin Faculty of Environmental Design. So na karanta su lokacin 5 years, 5 years course. So yanzu haka ina final year ɗina, 500 level. So ni lokacin da, domin kun san ƙasar Najeriya sometimes ana irin su strike.
Eh, haka ne, ƙwarai, a yajin aiki.
Yawwa.
Ba dalili ba abin a kawai eh.
Wajen yajin aikin nan. So yawanci sai na ga lokacin da aka tafi yajin aiki, mutum ya zauna hakan nan ba aiki yi ba komi. So why not mutum ya je ya ɗan ƙara experience akan wasu technology hakan, wanda yawanci yanzu samarin mu na yanzu gaskiya ba su cika mai da hankali ba, a ce maybe su ka ga maybe, okay, akwai wanda su yawanci sun yarda da a fita kasuwa a je a aiki a samu kuɗi. So yawanci fannin mu kuma sometimes na ga to ni ban zuwa kasuwa, so why not ne na samu knowledge in technology hakan nan, so wasu abubuwa. So na fara research.
Fara bincike.
Ya fara bincike akan cikin ya zan yi na zama animator, na zama artist da sauran zama. Tun na ƙarami ina son zane. Ina ƙarami ina son zane. So hakan nan na dinga yi a hankali, ina zane, ina wasu abubuwa na tun na ƙarami da ba abin da nake so.
Dama an ce masu zane zaka ga yatsun su zara zara, kuma ai ga naka ne. Quite alright, quite alright, yes. A ta kan aka gane cewa wannan abin nan, eh, masu ilimin abin suka ci za ga suna da yatsu abin nan zara zara ne abin nan ya.
Yeah. Wallahi to lokacin sai na zo sometimes zaka na ɗauka paper haka nan kon don kallon abu ina zanawa haka.
Ikon Allah.
A hankali a hankali. So haka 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 sai zo na koma ina yi na kwamfuta. Lokacin na yi na kace ana kiran shi flipper clip hakan nan. Sometimes za ga ka samu paper ka yi frame by frame hakan nan, ina yi da paper lokacin. Lokacin ban da system da sauransu. Daga baya na zo
Wanda da ake da na wahala kenan, eh, wanda shi hannu shi ne zai baka hoto. Eh, frame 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 frame, kai, ga an wahala da.
Wallahi. So da muka fara haka, sai daga baya sai na je na siya system. Wacce babanmu ya siya mun system lokacin. So na fara juya abun ya koma jikin system.
Mahaifinka ya lura kana da interest akan wannan?
Yes.
Kuma sai ya mara maka baya?
Yes.
Masha Allah.
Sai ya siya mun system, ina amfani da shi. Lokacin ƙaramin system ne, ina ta yi hakan nan, ina da amfani da wani software wanda bai da nauyi, har na waya ma lokacin na amfani da waya. Kuma na samu ɗan aiki lokacin nan da ke tun daga paper sai na koma waya, daga waya sai na koma system yanzu.
Masha Allah, an ci gaba.
So da muka tafi haka step by step ina yi, har na zo na sama system lokacin har su samu matsala system ɗin nan. Ta samu matsala na ajiye. So daga baya still dai ban ajiye da neman research ɗin na ba, duba bincike na da sauran abubuwa ko da ban system ɗin.
Kana yi kana ci gaba.
Yawa, ina tuna wasu abubuwa. So daga baya ina ci gaba ci gaba, na zo na samu kuɗi hakan nan. Lokacin mamanmu mata irin tallafa mun, Wasu abubuwan na sai samu na sai system ɗin nan. So na sai system, yanzu na amfani da shi. So a lokacin da ban da system ɗin nan, gaskiya na yi research akan wasu abubuwa sosai, kamar su software nake amfani da shi, kamar irin su Blender lokacin nan, domin shi ne free source, ba sai ka yi payment ba ko wani abu haka.
Shi wannan an san cewa ba kowa ne yake da shi ba. To shi yasa suka yi creating din su haka nan, ga sunan kawai kai abin nan. Lokacin da kake neman advance, to sai ka saya, tunda wancan kawai an baka ne ka koya ka abun nan da sauransu, yes.
Haka abun yake. So ya muka fara irin koya, ina yin na Blender, ina kaɗan kaɗan ina modeling. Lokacin na fara modeling ɗin abubuwa kaɗan kaɗan hakan nan. So da lokacin idan na samu ma matsala kaɗan a cikin wani abu, zan zo, maybe mistake ne kawai zan ɗan samu, lokacin ban sani ba.
Baka san yadda abin yake.
Just one click zan yi na gyara shi.
Kawai ina sai ka koma, baka san kamar a ce akwai undo ne da control Z, baka san ina duk Dama irin wannan sai mutum ya wahala, yes.
Wasu abubuwa. So sai na zo na goge abun gaba ɗaya. So haka nake.
Duk kwanakin da ka ya tafi a Amma kuma ai Allah baya kuskure, an sa ka ne don ka
Ya tafi a banza. Understand da a process ne ke tafiya. Musamman. So haka abu ya dinga faruwa, sai lokacin na kusan, I think daga corona zuwa yanzu zai kai 5 years ko?
Zai kai, yes.
So tun lokacin ina yin kusan 5 years ina koyan abun nan.
Wato saboda yajin aiki da ake yi na makaranta da kuma lokacin corona, sai ka ce kai ba za ka zauna haka nan, bari ka yi amfani da wannan daman ka ci gaba da bincikenka akan abubuwan da ka sa a gaba.
Haka yake. Sosai.
Kuma shi ne Allah ya sa kuma ka kai wannan fagen.
Wallahi duka Allah ya taimake ni a wajen. So da muka ci gaba haka, ina yi a hankali a hankali, so na ga irin like experience ɗin na ya kai da ya kamata na nuna ma exploring a duniya, na nuna ayyuka na da nake yi kuma wani haka. So na fara neman platform da ake yin freelancing. So na fara koya hakan nan a hankali a hankali, ina dan applying, ina posting aiki na. So sometimes ina samun aiki na haka nan, ina ɗan yi, ina ɗan samun ana biya in dollars da sauransu.
Daga waje kenan kake samu?
Daga waje, yawa, ƙasar waje. So yawanci za ga ana samun ƙasashe daban-daban, su UK, su India, su
Domin ka ga ai kamar magana da na faɗa ne, muna da ku a nan, amma mutum sai ya wahala ya fita ya je nema, ga ba gidanka.
Wallahi.
Rashin sani wai kaza ta kwana akan dami, ka gani? Yes.
Haka yake. So yawanci sun ni gaskiya har yanzu ban ga Bahaushe da like Bahaushe wanda namu zai ce wai gashi yau ya zo mun yi aiki da shi, na same shi, gashi an ce artist ne ko kuma irin game designer ne. Gaskiya har yanzu ban samu ba. Yawanci dai na gansu a freelancing ko kuma wani abu ɗin nan, kuma gansu sun zo su suna neman waɗanda za su musu aiki. So shine abu. So haka ina ta yi nan, ina ta yi, ina ta yi, abu na tafiya a hankali a hankali. So har na zo na fara tunanin akwai wani abu da game da ake design ɗin shi, kamar visual game ne haka. So da ake abun shi za a sa, za ka yi first, za ka yi creating character, kai creating character, za ka yi rigging. Akwai abin da muke kira rigging. First in kai creating character, sai ka yi rigging, sai ka zo ka yi texture. In kai texture, sai ka zo ka tura wannan abun nan zuwa, ka juya wannan rig ɗin da ka yi, kamar bones ake kiran shi, kamar ƙasusuwa da ake moving ɗin hannu hakan nan. So za ka tura shi zuwa wannan software ɗin nan, ka gani maybe it is comfortable da wannan software da ka haɗa nan, domin ba kowane rigging ba ne in kai zai zama kasance A wancan software ɗin.
zai zama acceptable, eh.
So sai ka yi testing nashi, ka yi komi, ka zama komi ya zama ready, sannan sai ka yi UV da ka yi archiving file ɗin, ka yi archiving, sai sun fara sending ma kuɗi, sai ka tura musu file ɗinka. So yawanci yana yi a haka a haka. So sometimes ma in kana yi, zaka dinga samun wasu experience da client ɗinka, maybe baka san sunan software ba, zaka shi ya gaya ma na using wannan software ɗin kaza, eh.
kaza
So in sa gaya mun haka, ni na musamman zan ba da time ɗin nan, na je na ƙara research akan software ɗin, na ƙara ganin yadda Yawwa.
Kaga kai ma ka ƙaru da su.
Kuma daɗin abu, in ka gama aiki, zaka iya siyar da wannan model ɗin, za su iya tambayan ka copyright ɗin. Idan suka ce ma copyright ɗin su is free, to za ka iya sayar da shi bayan ka musu aiki sun biya ka, sai ka ɗauka abu kuma ka je ka sayar.
Kaga ka ci tudu biyu.
Yawwa. So yanda abun yake kenan. So yawanci yanzu, saboda yanzu ka san an fi design irin game.
Sosai, ai shi fa ɗaukar hankali a duniya. Ai ba
يا رمضان، يا رمضان.
Ramadan Karim, Ramadan alfarma, rahama, falala, gafara, salama. Allah ya amshi dukkanin ibadunmu, Allahumma amin. Muna muku barka da zuwa azumin watan Ramadan mai alfarma domin taimakawa kuma ga marasa galihu, mabugata, marasa ƙarfi, wanda ke buƙatar taimako, taimako na abinci da sauransu. To kuna iya bada taimakon a cikin sauƙi ta wannan hanya. Hanyar ku ita ce Salinga Development Foundation, cibiyar da ta daɗe tana isar da saƙonku taimako ga mabugata. Salinga Development Foundation na nan a Al-Amin Plaza da ke kusa da bankin GT Bank a Mingo Junction, Bypass, Kaduna. Kana kuma kuna iya bada taimako kai tsaye ta asusun ajiya mai namba kamar haka: 1014099112, bankin Zenith Bank mai ɗauke da sunan Salinga Development Foundation. Ko a kira lambar waya domin neman ƙarin bayani: 08035010199. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin watan alfarma na Ramadan daga Salinga Development Foundation.
Wajen da ake kallon game ba ko yin game a duniya a dai yanzu irin India da China ɗin. Gaskiya yara 'yan makaranta, Inna lillahi wa inna, kai, suna abin nan ƙwarai, yes.
Wallahi haka. Wallahi suna design abubuwan nan. So yawanci sai ce to tunda haka ne an fi samun experience ta wajen nan, why not dinga designing games? So na fara research, akwai wani software da ake kira Unreal Engine. Unreal Engine shi ana amfani da shi wajen designing game, film, that is editing, kuma VFX. Duka wa'innan abubuwan ana designing nasu. So yawanci za ka ga yawanci mutane sai ganin za su, amma kuma akwai wanda za ka gan shi is free. Let's say for Blender na gaya muku. To Blender yawanci za ga ana amfani da shi wajen designing VFX, amma bai zama well qualitative kamar Unreal Engine. So Unreal Engine shi daɗin shi is very powerful software gaskiya, kusan 60 point something gig ne yake. To yawanci yana nauyi sosai, ana irin abubuwan nan, kuma shi daɗin shi yana accepting blueprint. Blueprint kamar nodes ne, za kana connecting waya haka da sauran, kamar irin something like wires, za kana connecting haka, haka connecting wannan da wannan sai baka wani abu. So yawanci za ga 3D softwares yawanci suna amfani da irin wannan software ɗin.
Okay, bari mu in katse ka saboda mu dan shiga wani ɓangare. Menene alakan wannan aiki naka da movie, kamar films haka?
Okay, shi fim daɗin abun shi wannan aikin da nake ma, so yawanci idan yanzu misali kamar irin za a action film movies hakan nan, so ina su VFX da ake amfani da shi ko maybe background, abin da ƙasar da suka fi mu kenan.
Background, gaskiya.
yawanci za ga sun designing
Sai kai mamaki ina suka samo.
Wannan ba
Yes, amma ni na san da suka samu. Babana Umar, nukan ba mutane misali na ce tura wannan fa ba su fi mu abuwa, sukan yi amfani da littattafanmu ne na Ƙur'ani. Ni musulmi ne, so ta nan na fi wayo, nakan ba da misali da Ƙur'ani.
Masha Allah.
Idan ka lura, kakai mamaki na suke ƙirƙiro waɗannan designs ɗin, kamar na Avatar ɗin da kake magana. Kaga Allah ya ce mana, malamai sun gaya mana Allah zai ci gaba da halittu. Kaga Allah bai gaya maka, bai baka description ɗin halittar da yake yi ba. So ƙarya ne ka ce ga iya halittar Allah.
Wallahi haka ne.
To na tunda Allah sun karanta cewa Allah ya ce zai ci gaba da halitta, sai na sai su zauna sai su yi imagine wani
Creator wanda ba bai
kwata kwata ka rasa ta inda abun nan wani kuma daga cikin littafin nan naka ne suka ɗauko cewa za a ci gaba da halitta. Kuma ka lura a Discovery Channels ma in kana kallo, ai nan ma zai ƙara maka imani a matsayinka na musulmi. Kai, lalle Allah na halitta, ka ga wani irin tsuntsu, ka ga wani irin kifi, ka ga wani irin maciji, ka ga, sai ma ka ga wani halitta mutum ba mutum ba, ka ce ikon Allah. Wanda ke wayansu da ya caught on camera. So now ire-iren ku masu wannan bawa da Allah baku, sai kuma sai ku zauna sai ku juya abun zuwa wani abu to your own da zai ba mutane mamaki. Shi ne turawa nan fa suke yi, sai ka ga an maka create wani city, ka ce a duniyar nan ina wannan city ya fito? Qur'ani kuma ya gaya mana yadda aljanna yake. To daga nan sai su driving. Misali a Suratul Gashiya an gaya mana yadda aka jera kofuna, aka yi kaza, filallika aka yi kaza. To ba daga nan duk kuke driving, turawa suke driving din abun nan ba, tunda ai an ce gashi, to su ma sai su imagining. They will just close their eyes and imagine abubuwa kawai sai su fara.
Dama that is what art Consist. Imagination.
Imagination.
Zauna kawai kai abu. So you just design it.
Kuma imagination ɗin nan fa comes from somewhere ne. Ba wai haka ba ne, no. Maybe you read something. Kamar da na bani misali, they read from the Quran. They tend to find out, to dig from the meaning of the Holy Quran, su ce a to Alqur'anin Musulmai Allah ya ce an yi kaza, an yi wani design wanda hankalin mutum ba zai iya kawo ba. To kaga sai to bari mu yi amfani da ilimin da Allah ya bamu mu yi abun nan. Ba da shi kuke mana wayo ba, da mun gano ko. Yes.
Wallahi haka ne. So, biyu suna ɗaukan shi daga imagination, ga sun kawai sun zana abu sun shi. So yawanci za ka kawai za ka nan mutum zai zo a ga yanzu da zan ce ma from top 10 yanzu da ake magana movies, ko in ce top 1 ma ban sani ba, Avatar yana ɗaya daga cikin su. Kuma wannan shi Avatar da ake amfani da shi, an yi amfani da software Maya.
Okay. Ina zuwa, ka san akwai Avatar sun da yawa, wannan na wannan yaron mai abin nan.
A, ba shi ba.
Yawwa, ka san akwai Avatar wanda yake suna da wani dogayen, suna hawa wayan su, they can control da wasu halittu. Ka san an yi believing, wasu ma sun yi believing wai akwai fa Avatar ɗin. Mun yi hira da wani malami, ya ce akwai su, halitta ne na Allah, sai dai kawai dai an bar shi a matsayin fiction ɗin dai kawai. Yes.
To wallahi musau hakan su wannan Way of Water ɗin nan da su da aka yi shi movies ɗin nan. So yawanci shi completely ma an yi amfani da wannan Maya ne, an yi design ɗin shi da sauransu. To amma even da ya ɗauke su time gaskiya, shekaru da shekaru.
Yes, kai kana can kana bacci, suna maka aiki. Yes.
Wallahi haka ne.
Haka ne a.
So yanzu haka fim da suka design ɗin shi an yi software, amma shi Maya matsalan shi sai kai payment ne. Shi software ɗin. Amma akwai student.
Saboda ai professional software ne. Yes, saboda za ka amfani da shi ne ka samu kuɗi. So they can't give you free mana.
Gaskiya. Haka ne. So da kuma banda wannan, akwai kuma wani software da ake amfani shi, wannan standard software ne, duka duk wani industrial standard da suke amfani da, suna VFX, suna movies, suna games, suna wasu abubuwa, ana amfani da shi. Houdini, shi Houdini sunan shi, shi ma sai an biya kuɗi.
Okay, that's great.
Wallahi shi ma sai.
To yanzu kamar da muka tambaya, idan muka duba akwai films ɗinmu na Hausa, akwai films ɗinmu na Turanci, duka a nan Najeriya ake yin su. Wani ɓangare ne ku za su iya amfani da ku?
Eh, to kaga.